Sky Entertainment su za ku tambaya tare da haɗin gwiwar SA Jariri Anton. Don su suke muku tallan wannan albam ɗin sabo a yau mai laƙani da Rayuwa Mu Bita a Hankali. Ƙarƙashin sahalewar Malam Aminu Rinji Bagwai, dama a duk lokacin da ya yi nasa daban yake da na sauran, ya haɓaka kuma kun ce kun ba shi lambar yabo shiri na gogewa. A cikin albam ɗin an tanadi daɗaɗɗen waƙoƙi masu sassaita zuciyar 'yan kallo. Akwai fitacciyar waƙan nan mai suna An Kai Ta Ta Dawo.
Ki haƙuri ƙanwata, ki bar yawan kokawa.
Wannan waƙa ita kanta ta samu kyakkyawar kulawa kuma tana da daɗin gaske.
Zauna.
Sai waƙar Rayuwa da Masoyi.
Rayuwa da masoyi a duniya.
A duniya.
Ɗan uwa, ɗan uwa,
Yar uwa, yar uwa.
Kai, wanga kalami daɗi ne da shi ga dukkan masoyin zamani a wannan lokaci. Ita ma an ƙawata ta matuƙa gaya.
A duniya babbar nasara ce, tattashinki nake yi, gimbiya Murja mai suna yar uwa.
Rayuwa Mu Bita a Hankali album. Sai waƙar Faran Mace. Na san a duk inda matashi yake a wannan lokaci da ya ji wannan kalma sai ya dara. A wasu lokutan ma za ka ga matasa na kiran faran mace wai Farida. Wannan waƙa gudunmawa ce babba ga matasan wannan lokaci.
Rikice zuciya yau ta yi gamo da furera kyakkyawa, farar mace mai kyawun fasali.
Kai, wannan shirin album mai suna Rayuwa Mu Bita a Hankali na da matuƙar kyawun gaske. Mu siyo Rayuwa Mu Bita a Hankali album domin ai toshiyar barakar wata hanya.
Aure shi ne darajata, na wazar da samari na baya wanda suke yaudara.
Da mijin da baya cikin raina, kullum na gan shi sai na razana.
Haƙuri ƙanwata.
Azaba ta aure yau na ɗanɗana.
Shiryawa Tanimu SA Jariri, mataimakin mai ba da umarni kuwa Sani Muhammad Sani Dibaci, ba da umarni na Jashi SB Jakara. Shirin album bai suna Rayuwa Mu Bita a Hankali na nan fitowa.